KGTV, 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 Ƙauran Gwandu Television.
Masu kallonmu da sauraronmu, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kuna tare da mu a nan Ƙauran Gwandu Online Television da ke nan birnin Kebbi, inda muke tattaunawa tare da lokacin al'ummar da suke jihar Kebbi, musamman akan abin da ya shafi siyasar jihar Kebbi da kuma sauran ƙorafe-ƙorafe da ba za a rasa ba. Kamar yadda muke kawo muku shirye-shiryenmu a koda yaushe, Allah mai kowa mai komai makadarin al'amura ya kaddara mun karɓi bakuncin wato wani babban bako kuma jigo na matasa da ke nan jihar Kebbi. Amma kafin mu zurfafa a cikin tattaunawar tamu, bari in haɗa ku da shi domin ya gaisa da ku kuma ku ji wane ne wannan babban bakon namu da ya ziyarce mu daga nan Ƙauran Gwandu Online Television da ke nan birnin Kebbi.
Assalamu alaikum jama'a masu sauraron mu a nan cikin garin birnin Kebbi da ma Najeriya da ma duniya baki ɗaya. Sunana Nafi'u Zaki, shugaban ƙungiyar kabu-kabu ta jihar Kebbi.
Mai girma ciyaman, ga ka ka shigo Ƙauran Gwandu Online Television, inda za mu tattauna da kai a taƙaice, kuma lokacin al'umma da shi kansa mai girma gwamnan jihar Kebbi zai bibiye mu domin ganin yadda za mu tattauna da kai a taƙaice. Kai ne shugaban ƙungiyar kabu-kabu na jihar Kebbi. Na farko, idan muka yi duba da gwamnatin mai girma gwamnan jihar Kebbi, ya taɓo wurare da dama. Wuraren da aka taɓo da dama sun ƙunshi musamman matasa da kuma ci gaban jihar Kebbi. Wane ci gaba aka samu a ɓangaren ku da kuke shugabanni na ɓangaren kabu-kabu? Gwamnatin jihar Kebbi ta taɓo ku ko kuma da saura?
To, salamu alaikum. Alhaƙiƙanin gaskiya gwamnati ta taɓa mu, akwai gehen ta taɓa mu da dama, akwai kuma gehen da akwai saura, saboda ita lamari na gwamnati abu na wanda yake akan yi shi ɗaya bayan ɗaya, ba abu na wanda za a yi lokaci guda ba. Ina da ce maka an taɓo gehen mu, alhaƙiƙanin gaskiya duk wanda yake lamarin abin da shafi tuƙi, tun daga babur ne, keke napep ne, ko kuma mota ne, in dai faɗin jihar Kebbi yake, to ya san cewa wannan gwamnatin ta taka rawa sosai, kuma za mu iya cewa an samu ci gaba bisa ga inda aka fito, musamman in ka diba irin ayyuka na faɗaɗa hanyoyi waɗanda mai girma gwamna Dr. Nasiru Idris Ƙauran Gwandu da hawa mulkin shi su abubuwan da ya dukufa ya fara a yi, wanda yake alhaƙiƙanin gaskiya duk wanda aka ce yana da abin ta'amuli da abin tuƙi ƙarfe, to babban makasudin shi shine hanya wanda yake alhaƙiƙanin gaskiya nan cikin gari an shimfiɗa hanyoyi wanda yake duk mutum ya shigo cikin gari wannan abu ne gwanin sha'awa, wanda yake ta wannan hanyar gaskiya mun samu wasu abubuwa na ci gaba da bila adadin wanda muka daɗe muna hankoro, sai yanzu wanga lokaci Allah ya kaddara muka same su. Shine kuma ci gaban da muka samu yanzu, misali kamar yadda ce maka shimfiɗa hanyoyi, duk mai ababen hawa yakan so su. Da inda aka fito, saboda rashin kyakkyawan hanyoyi, sai ka iska ma ko ta ɓangaren abin da shahi ƙarafanmu, to sukan yi saurin lalacewa, saɓanin yanzu da aka samar da hanyoyi. To a haƙiƙanin gaskiya wannan hanyoyin da aka samar, sannan da kuma fitilu na zamani wanda yake duk faɗin garin Birnin Kebbi, duk inda ka shiga yanzu ga babu tsammani, babu dare babu rana, duk inda ka shiga lungu da saƙo hasken sola na, wanda yake gaskiya alhaƙiƙanin gaskiya kamin wannan hasken da aka samu akwai wuraren da yawa mutanen mu aka cutar da su sanadiyyar duhu, rashin haske da babu. Amma sanadiyyar wannan hasken da mai girma gwamna ya ƙawatar da gari da shi, sai ka iska yanzu nan kowane lokaci ɗan kabu kabu bai jin haufi ya ce masa ɗauki fasinja zuwa waje kaza, saboda ni ko ina abin gani haske.
An samu haske kuma an samu gyara hanyoyi da sauransu. Idan muka yi duba da matasa, tunda ai in aka ce harkan kabu-kabu ya ƙunshi matasa kenan. A wane yunkuri kuke da shi idan Allah ya kai mu nan da shekara 2 masu zuwa na ganin cewa mai girma gwamnan jihar Kebbi ya sake maimaitawa, tunda ai ka ce kun samu ci gaba kuma kun samu alfanu a ita wannan gwamnati tasa?
Haka. To, tafiyan da ma aka yi ta farko kamin ya zama gwamna, lokacin da ana fafutukar ya zama gwamna, so da mu aka yi ta. Ni ɗin ga ina cikin Advance Party wanda kusan local government 21 da Kebbi State, ban cewa na je duka, amma dai na je 14 zuwa 16.
Wanda yake duk local government da za a je kamfe, ina cikin waɗanda ka isa wannan local government. Misali, a ce za a je local government biyu, kila a ce za a je Kalgo da Bunza. So idan tawagar mai girma gwamna za su bar garin ga, misali a ce Birnin Kebbi ƙarfe 9, ni tun ƙarfe 8 ko 7:30 zan isa can wannan garin in tarar da 'yan kabu-kabunmu, a tara su, a zo a tarbi tawagar mai girma gwamna zuwa hilin kamfe ko kuma cikin gari. Daga nan idan aka je hilin kamfe, ana abin da ake yi kamar awa 1 kamin a kammala, zan sake ɗagawa kuma mai wata local government wadda za a je gaba. Haka aka yi yawo da ni bakin gwargwado yawon da aka yi na kamfe. To don haka tafiyar da aka yi, tun inda aka yi da mu aka yi ta, kuma mun ga alfanun abin. To bale yanzun ga can inda aka tafi ma san alfanun abin ba, saboda ba mu san ya za ta kasance ba. Mun yi, to bale yanzu da muka gani a ƙasa.
A kasan Hausa suna cewa a mutum ɗan tara ne bai cika goma ba.
Haka.
Shin gwamnatin jihar Kebbi akwai wani ƙorafi ko in ce sako da kuke so ku isar wanda yake ya shafe ku, abu ne wanda ya ci muku tuwo a ƙwarya, kai tsaye zuwa ga mai girma gwamna?
Ita gaskiya akwai ƙorafi, kuma akwai dai ƙorafi za a iya cewa. Hakikanin gaskiya, babban ƙorafi ko kuma ƙoƙon wanda muke son mu gabatar ga wannan gwamnati ta mai girma Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu shi na a duba al'ummar mu da muke shugabanci. Hakikanin gaskiya, ba a faɗin jihar Kebbi ba, a faɗin Najeriya ba bugun gaba ba, ban sa ran akwai wata ƙungiya wadda ta kai mu yawan matasa. Kuma gwargwado bakin gwargwado Allah ya taimaka mana, mutanen mu suna jin magana, kuma sanadiyyar wani ta'ammali da muka yi da su, yanayin shugabanci da Allah ba mu, irin hidima da muka da su, ka kama to bakin wannan hidimar da muka da su, to sai ya zama Allah ya samu da control ɗinsu. Ba ka haihuwan ko da ɗaya ka haifa ya baka ce kowa ya maka abin da kake so ko ya bi umarninka. Amma hakikanin gaskiya, cikin garin Birnin Kebbi ba a kasa ɗan kabu kabu sama ga 4,000 zuwa 5,000. To muna baka tabbaci sama ga 4,000 ɗin zuwa 5,000, idan muka ce 4,000 ko 3,000 na wasu yana can suka yi wallahi. To muna da matasa, kuma waɗanda matasan nan suna jin maganar mu. So hakikanin gaskiya, kiran da muka yi ga wannan gwamnatin, sanadiyyar yanayi da muka samu kanmu, masan ya yi tsada, abin da muka ta'ammali da shi, wato babur, ya yi tsada. To sai ka iska mu yanzu a hakikanin gaskiya muna da matasa bila adadin faɗin jihar Kebbi suna nan ƙasa, waɗanda sun saba da sana'a nan ta tuƙi ta kabu kabu, amma yanzu ba su da baburan hawa saboda tsadar da mashin ya yi. Mashin ya kai wajen miliyan 1 da dubu ɗari kusan uku ake magana. To sanadiyyar wannan tsadar da babura suka yi, ba kowane mutum yake iya sayan mashin ba ya ba su a yi musu kabu kabu. To sanadiyyar wannan sai ya zama muna da matasa bila adadin a ƙasa, wanda yake a hakikanin gaskiya muna fatan cewa gwamnati ta shigo cikin wannan lamarin, ta san yadda za ta bi ta taimaka mana da ba da mashina ga matasanmu a faɗin jihar Kebbi a matsayin loan wanda za mu iya biya cikin, a ce misali, shekara 3 ko shekara 4. Wanda muka ganin idan an yi mana haka nan, ko da gwamnati yau bata ce ga mashin kyauta ta ba mu ba, ko kuma ga mashin an sayo misali akan miliyan 1 da dubu ɗari uku, kila a ce mu biya miliyan 1 ko wani abu makamancin wannan. Kai ko da cewa aka yi mu biya mashin ainihin yadda aka sayo shi, amma gwamnati ta taimaka mana mu biya shi cikin sauƙi kilan shekara 3 ko shekara 4. So idan aka yi haka nan, gaskiya duk taimakon da aka gwamnati ta yi mana, ta yi mana. Kuma wannan shi abin da muke kira ga wannan gwamnatin, kuma muna da kyakkyawan zato insha Allahu wannan koke ɗin namu gwamnatin jiha ƙarƙashin jagorancin Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu ta shahe mana shi.
A to mai girma ciyaman, idan na fahimce ka, shin ita gwamnatin jihar Kebbi kun taɓa yunƙurin isar da wani saƙonku zuwa gare ta?
To hakikanin gaskiya ana nan ana bin hanyoyi kuma ana isar da saƙon ta inda ya kamata. Sai dai ita laluran duniya, kamar yadda na ce, yanzu ka duka wannan gwamnatin shekaran ta guda da wata na uku, bai shekaran ta 2 da wata na uku.
Na wata tabbas.
To amma hakikanin gaskiya, idan ka diba irin rawar da ta taka da abubuwan da ta yi da irin ci gaba da ta kawo, so kaga dole na kai mata uzuri. Abu bai yiwuwa a ce lokaci guda. Da haka ni har koyaushe ina kira ga su 'yan kabu mu da sauran al'umma waɗanda gajiyar wannan gwamnatin bata kai gare su ba, so da Allah ta ɗan ƙara ba da uzuri, saboda abubuwa ba su yiwuwa lokaci guda. Amma bisa ga kyakkyawan zato da muke da shi daga wannan gwamnatin, mukan ji cewa yau an wa gefe kaza, yau an wa gefe kaza, yau an wa gefe kaza, yau wata al'umma an yi mata abu kaza. To bisa ga wannan kyakkyawan zato da muka wa gwamnatin, muna tabbacin insha Allah mu ma za a yi gehen mu ba da jimawa ba.
Mai girma ciyaman, ka san cewa mafi yawancin al'umma sukan yi yunƙuri domin gwamnati ta san da su. Wane irin yunƙuri kuka yi domin gwamnati ta gane asalin fa'idar ku, ta gane muhimmancin ku?
A gwamnati ta san mu.
Kuma muka yi yunƙuri da dama wanda ke sa gwamnati ta san cewa lallai muna tare da ita kuma muna da al'umma. Don ina iya baka misali, yanzu nan ba a kai wata 2 ba ma da mai girma gwamna ya yi wata tafiya ya dawo, ina ganin kamar ya kai kusan sati 2 zuwa sati 3 bai Najeriya, ya yi wata tafiya da ya je ƙasan waje. So lokacin da ya zo, gaskiya da muka samu labarin zai dawo, mun tara mutanen mu bila adadin matasa, muka je muka tarbe shi, muka yi mai barka da zuwa. So kuma a hakikanin gaskiya wannan abin da muka yi, mai girma gwamna ya ji daɗi irin karramawa da muka yi mishi, wanda yake ya bar Najeriya ya dawo, ya dawo lafiya, muka je muka tarbo shi, muka yi mai barka da zuwa. So akwai abubuwa da yawa wanda yake gaskiya mukan yi na gwamnati ta san da mu kuma ta sani.
Masoyan mai girma gwamnan jihar Kebbi mafi yawancinsu suka yi yunkuri na idan aka ce mai girma gwamna yana nan gidan gwamnati, za ka ga sun yi yunkurin tara ɗimbin magoya bayansu domin su je su gabatar da kansu zuwa ga mai girma gwamna. Kun taɓa yin irin wannan yunkuri bayan tarbuwar da kuka masa na cewa ku yi gangami na 'yan okada a kwai da kwarkwata a haɗa kai a je fadan gwamnati?
To gaskiya ba mu yi wannan ba, saboda muna diba komi, mukan diba yanayin da ya kamata a yi shi. To a hakikanin gaskiya mu a namu ɓangare muna ganin har yanzu akwai sauran lokaci kaɗan wanda ya kamata mu yi wannan gangamin da za mu yi, wanda kuma in mun yi gangamin to insha Allah sai duniya ta san mun yi gangami. Don in mun yi gangami insha Allah zai share na kowa. Saboda mu in mun yi gangami gaba ɗaya garin za mu tsaye ne, za mu tsaye ne. Da haka muna nan muna diba yanayin da ya cancanta da lokacin da ya kamata mu yi wannan gangami din. In buƙatar hakan ta taso, insha Allah za a yi.
Ka yi maganar cewa kun taɓa yin gangami, kuka yi tarbo na mai girma gwamnan jihar Kebbi. Ka ɗan kawo wata magana cewa in kuka yi gangami, gangamin zai iya kawo tsaiko ga gari. A lokacin da kuka yi wannan gangamin na tarbo mai girma gwamnan jihar Kebbi, yaya ka ga?
Abin da nake maka magana, gangami wanda ka ce kamar yadda kaka ganin wasu 'yan siyasa ko suna yi, suna zuwa gwamnan hawa tare da mutanen su gabatar da mutanen su. Na ce maka wannan gangami inda mutane suke yi daban-daban, a ce 'yan ƙungiya kaza ko wani ɗan siyasa shi haɗa al'umma ce a je a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza. Na ce mu idan muka tashi yin namu irin wannan gangami inda ake magana, to mu za mu tsaye da gari na alhaƙiƙanin gaskiya. In muka tashi buƙatun hakan ta zo mu yi wannan gangamin, gaba ɗaya garin zai tsaya cak ne. Saboda yau da inda aka ce maka an samu minti 30, kashi 85 cikin 100 na 'yan kabu-kabu suna wani gefe suna wani abu, to aka garin ya tsaya. Saboda mafi yawan jiga-jigan da ake yi a garin, kashi kusan 65 cikin 100, mafi yawan jiga-jigan da ake yi da mashin ne ake yin ta.
Ina tare da kai, na fahimce ka. Abin da nake so in fahimta a nan, ko kuma masu kallon mu su fahimta a nan, shine yayin da kuke yunkurin gangamin ku na yin wani yunkurin wani abu zuwa ga gwamnatin jihar Kebbi, ta wace hanya kuke bi domin magance yawan damuwa na al'umma sakamakon kun tsaya cak? Tunda ka kawo bayanin cewa tsayawar ku na kawo tsaikon komai. Ya kuke bi domin ganin cewa kun magance wannan matsala ta takura al'umma?
Eh, to gaskiya, haƙiƙanin gaskiya, idan za mu yi irin wannan, za mu diba lokacin da muke da ƙarancin aiki da kuma lokacin da al'umma suke da ƙarancin buƙatuwa da mu, kuma sai ya zama mu sa abin kilan mu ta mu ce za mu yi shi irin cikin awa 1 ko kuma ƙasa ga awa 1, wanda yake za a yi duk abin da ake yi a sallami kowa ya je ya ci gaba da ta'ammali da abin da ya kamata.
So alhamdulillahi, mai girma ciyaman, wanne fata za ka yi zuwa ga gwamnatin jihar Kebbi ƙarƙashin mulkin mai girma gwamna?
Fatan da nake wa gwamnatin jihar Kebbi ta Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, waɗannan shekara 2 da ya yi da wata 3 bisa karagar mulki, Allah subhanahu wa ta'ala ya gwada masa ya tunwaye shekara 4 ya gama zagayen mulkin shi na farko. Shi gwada mana kuma ya sake dawowa karo na biyu ya yi shekara 4 su zama 8, kamar yadda wasu gwamnonin da suka gabace shi suka yi shekara 8. Shi ma shekara 8 mu ga irin alfanu da ayyuka na ci gaba wanda za mu gani jihar Kebbi ta zamo irin sauran jihohin da ya kamata a ce ta zamo da su kafaɗa da kafaɗa gefen ci gaba. Muna fatan in Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙaddare Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu ya shekara 8 kamar yadda sauran gwamnoni da suka gabata jihar Kebbi suka shekara 8, to jihar Kebbi za ta cimma sauran jihohin da suka wuce ta in ma ba ta wuce su ba.
Mai girma ciyaman, za mu rufe tabarmar shirinmu, amma wane kira za ka yi zuwa ga matasa ko in ce jan hankali?
'Yan kabu-kabu 'yan uwana, sauran matasa, al'ummar jihar Kebbi, Zan yi amfani da wannan damar in yi kira ga mutanen mu 'yan kabu-kabu, sauran matasa. Yanzu lokaci ya ƙarato na kiraye-kiraye na siyasoshi daban-daban. To ya kamata mu zauna mu wa kanmu karatun ta natsu, mu yi abin da ya kamata mu yi. Wannan gwamnatin da muka gani, muka ga aikinta, muka ga alfanunta, muka ga ayyukan da ta fara kawo na ci gaba, mu ba ta goyon baya ta ci gaba ta zarce har Allah Subhanahu wa Ta'ala ya gwada mana ya shekara 8 kamar da sauran gwamnati shekara 8. Assalamu alaikum.
To alhamdulillahi, muna godiya ƙwarai mai girma ciyaman na ƙungiyar 'yan kabu-kabun jihar Kebbi baki ɗaya. Masu kallon mu duka-duka, anan muka kawo ƙarshen tattaunawar tamu tare da shugaban ƙungiyar 'yan kabu-kabun jihar Kebbi baki ɗayanta. A madadin ni Bello A. Dalijan da na shirya na gabatar tare da abokan aiki na, musamman Alhaji Hayyabi Abubakar Ya Ulele. Ku kasance tare da mu wani lokaci idan Allah mai kowa mai komai makaddarin al'amura ya sake zagayowa da mu daga nan Ƙauran Gwandu Online Television da ke nan birnin Kebbi. Ma'assalam.
KGTV, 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 Ƙauran Gwandu Television.